ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatun Alkur'ani mai girma a wannan rana ta 5 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1444. Lissafin Nasara 'yan mishan, yau muna 27 ga watan 3, shekara ta 2023. Har yanzu bayin Allah suna ci gaba da aiko da gudunmuwa ta marayu. Akwai Garzali Hamman Joda, ya aiko marayu da gudunmuwa ta naira 5,000. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya wa dukiyarsa albarka, ya wa rayuwarsa albarka. Akwai Bako Garba, ya aiko marayu da gudunmuwar kuɗi naira 50,000. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya wa dukiyarsa albarka. Duka Allah ya tsare su da mugun ji da mugun gani da baƙar ƙaddara. Akwai Alhaji Abdullahi Bello, ya aiko marayu da gudunmuwar kuɗi naira 10,000. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya tsare zuri'arsa, Allah ya gafarta wa mahaifansa. Akwai Abdullahi Awwal, ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 5,000. Allah ka saka masa da alkhairi, Allah ka yi wa rayuwarsa albarka, ka yi wa dukiyarsa albarka. Akwai Jibrin Nazifi Muhammad, ya aiko da marayu gudunmuwar kuɗi naira 20,000. Allah ka yi wa dukiyar Nazifi albarka, ka yi wa rayuwarsa albarka, ka tsare shi daga kowace irin musifa, ka azurta mu da su da maƙwabtaka da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aljannar Firdausi ranar tashin alkiyama. Akwai Aisha Muhammad, ita ma ta aiko marayu da gudunmuwar kuɗi naira 10,000. Malama Aisha, Allah ya mata albarka, Allah ya wa dukiyarta albarka, ya wa rayuwarta albarka. Idan ba ta da miji, Allah ya ba ta miji na ƙwarai, mutumin kirki, mai son Allah, mai son Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma mai ɗan kyauta haka, yana ɗan ba da kuɗin anko da ɗan kuɗin data, ba ɗan ƙamƙam da ƙyamƙyam ba. Idan kuma tana da miji, Allah ya tsare mata mijin. Idan wata mai zuwa gidan boka muguwa za ta aure wata miji, Allah ya sa mijin ya ganta ya ganta baƙa ƙirin kamar baƙin tukunya. Idan zai je gidan su fira, Allah ya sa ya batin kai ya dawo ɗakin matarsa. Akwai wasu bayin Allah sun aiko wa marayu da gudunmuwar kuɗi, dukansu naira su biyu naira 5,000 5,000, naira 10,000. Allah ka yi wa dukiyarsu albarka, ka saka musu da alkhairi. Akwai wasu bayin Allah sun aiko wa abin nan waɗanda suka ba da gudunmuwa a abin nan a nan masallaci naira 13,960. Allah ka saka musu da alkhairi. Akwai Urban Shelters, ina jin kamfani ne na gine-gine hakan nan, su ma sun aiko marayu da gudunmuwar kuɗi naira 500,000. Su ma Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya duke su albarka, Allah ya ƙara jari, duk ginin da za su yi rushe, Allah ya faɗakar da su su gyara kamin ya rushe. Gudunmuwar marayu da aka samu a yau naira 623,960.
Ga wani Mahmud B Tukur ya ba da 4 miliyan ma marayu.
A takbir, a takbir! Wani bawan Allah mai suna Mahmud B Tukur, shi kuma ya ce ga gudunmuwa ga marayu ta tsabar kuɗi naira miliyan 4.
Sannan kuma ya ce masallaci ga gudunmuwar naira miliyan 1. To Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya wa dukiyarsa albarka, Allah ya tsare shi, ya tsare zuri'arsa. Hanya halal da ya bi ya samo ya taimaki addini, ya taimaki marayu, Allah ya ƙara buɗa masa. Duk inda zai sa jarinsa a samu tsautsai da asara da dare makiya, Allah ya bashi ikon kaucewa. Duk inda zai zuba jari ya samu riba ta halal, Allah ya gwada masa. Allah ya tsare shi daga bala'i na kwanciyar kabari, firgita ta tashin alkiyama. Allah ya sa da mu da shi muna ƙarƙashin inuwa al'arshi. Sanda ake karɓar littattafai, Allah ya sa mu da shi duka mu karɓa ta dama. Sanda ake tsallaka siraɗi wasu na fadawa, Allah ya sa da mu da shi mu tsallaka kaman walƙiya. Allah ya azarta mu da maƙwabtaka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam jannatin firdaus ran tashin alƙiyama. Ya ku bayin Allah, ku ci gaba da taimakawa marayu. Allah zai taimakawa rayuwarku, zai wa rayuwarku albarka, zai tsare ku daga musifa. Bala'in da ke damun Najeriya, gwamnatin Najeriya ba ta iya tare mana shi. Musifar da ke cikin Najeriya ta fi ƙarfin sanatocin Najeriya, 'yan majalisa da na dattawa da na samari, duk wanda rigima ta fi ƙarfin su. Sojojin Najeriya da 'yan sandan Najeriya sai su iya bakin ƙoƙarin su, akwai bala'in da ba su iya tare shi. Amma Allah akwai musifar da bai iya tarewa? Ba musifar da ba zai iya tarewa ba. Mu taimaki marayu, mu taimaki masu rauni, Allah ya kalli raunin mu ya tausaya mana, ya tsare mu daga bala'o'i da musifu da muke fuskanta a cikin wannan ƙasa, ya ƙara bunƙasa ƙarfin ƙasa da tattalin arzikinta. Allah ya tausaya mana mu yi rayuwa cikin kwanciyar hankali, mu yi ibada, mu bauta wa Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai ba tare da mu haɗa shi da abokin tarayya ba. Taimakawa marayu na daga abin da yake jawo wannan. In kuna so Allah ya gafarta wa mahaifanku suna kaburbura, ku yi sadaka a madadinsu wa marayu, Allah zai gafarta musu. Musifan kabari da bala'in kabari da kuncin kabari Allah zai yaye musu. Ƴaƴan da kuka haifa kuna so Allah ya musu albarka, ku taimaki marayu. Ko kun mutu kun bar yaran, Allah zai tsare su, bare bare su lakanta ba. Idan kuna so Allah ya wa rayuwarku albarka, ku taimaki marayu, Allah zai tsare ku daga kowane irin bala'i da kowane irin sharri. Ba abin da ke sa kai maƙwabtaka da Annabi cikin sauƙi a lahira sai taimakon maraya. Annabi Muhammad ya ce shi da mataimakon maraya ga gidansa ga gidansa. Kar ku ce ai masu taimakon marayan suna da yawa, yaya za a yi? Gidan annabin babba ne, yadda za a dan makala nawa, a makala na alarama, a jingina na digi, a na diji duk a dan ƙara makalawa. Sunna TV da Manara duk a makalo ku gaba ɗaya, SA duk a jingino, duk zai ishe mu. Abinda Allah kawai yake so ya ga mun yi me? Ya ga mun taimaki waɗannan marayu. Allah ta'ala ya sa mu dace. Daga cikin bakin da suka kawo mana ziyara a wannan majalisi mai albarka a wannan rana akwai Right Honorable Alhassan Ado Doguwa, dan majalisa a Kano. A nan ranka ne da mukan faɗi suna a nan Abuja, amma a Kano sunan baya faɗuwa. A Kano sai dai a ce mai sunan sarki. To amma a Abuja an faɗa babu laifi, a majalisa ma ana faɗa. Allah ta'ala ya sa mu dace. Muna godiya da aka girmama wannan majalisi aka kawo mana wannan ziyara. Sannan cikin tawagar da suka rufo masa baya waɗanda suka halarci wannan majalisa akwai Alhaji Kawu. Alhaji Kawu yaro ne a gidan Galadiman Kano. Inda ce Galadiman Kano, duk wanda ya san me ake cewa Kano ya san wa ake cewa Galadiman Kano. To muna addu'a Allah ya ƙara wa rayuwa albarka, ya ƙara jagoranci. Na'am, Allah rama ina muka kwana, amma bari ba da lambar account ɗin marayu. Account na marayu, account number ɗin shine 000 455 3753. Zan maimaita: 000 455 3753. Banki shine Jaiz. Account name shine JIBWIS Orphans and Less Privilege Foundation, Abuja. Allah ta'ala ya samu dace. Sannan muna ƙara sanar da 'yan uwa abin da muka sake tashi da shi jiya. Idan ba mu manta ba, mun tashi da rasuwar financial secretary na majalisar agaji tamu ta ƙasa baki ɗaya. Yau ma mun tashi da wani babban rashi, rashi na mahaddacin Alƙur'ani mai girma, ɗaya daga cikin alaramomin makarantar Ƙur'ani da muke alfahari da su a Afirka, Alarama Abdallah, wanda yana zaune ne a ƙasar Ghana. Isar da saƙon Allah. A can baya kwanaki ya kawo ziyara hannun ofis, bai same ni ba, amma ya samu shugaban ƙungiya na ƙasa, har ya isa ofis ɗinsa ya yi gaisuwa, ya ƙara jaddada mubaya, sannan ya koma aka ci gaba da yi wa sunna aiki. Allah ya karɓi rayuwarsa, an yi jana'izar sa ɗazu a ƙasar Ghana. Muna addu'a wannan bawan Allah, Allah madaukin sarki ya gafarta masa, Allah ya lulluɓe shi da rahama, Allah ya ƙara mana mahaddatan Alƙur'ani mai girma waɗanda za su cike mana wannan babban gurbi da muka rasa. Allah rama, ina muka kwana?
وإذا
Allah ya ce wa iza quri'a alqur'anu, idan aka karanta Qur'ani, idan aka karanta Qur'ani, yanzu ba kai ke karanta Qur'anin ba, wani ne yake karantawa. Wani yana karanta Qur'anin amma kai kana wurin. Sawa'un yana zaune ne yana karantawa, ko a ya karanta ne aka ɗauka aka sa a rediyo aka kunna, amma dai muryar da ƙarfi ana karanta Qur'ani, ko a waya aka kunna Qur'ani ana karantawa, ko a talabijin aka kunna Qur'ani ana karantawa, ga Qur'ani ana karantawa. Allah ya ce to fastami'u lahu, to duk abin da kuke ku dakata ku saurari karatun Alqur'ani ne, shine me fastami'u lahu. Allah ya ce wa ansitu, sannan ku yi shiru, dan me? La'allakum turhamun, ay turhamun, dan a jikanku, domin Allah ya muku rahama. Idan kuka yi wannan la'alla li ta'lil, idan kuka aikata haka to Allah shi kuma zai ji tausayin ku, zai ji kanku, zai muku rahama. Idan kuka saurara sanda ake me? Sanda ake karanta Alqur'ani mai girma. Kamar da kullun nake faɗa, Alqur'ani yana da ban sha'awa saboda ya san kansa, ya san sunan shi. Yanzu Qur'ani ne ya ce mana idan ana karanta Qur'ani, kenan Qur'ani ya san sunansa me? Ya san sunan shi Qur'ani. Matsalar da Bible yake fama da ita kenan, har yanzu Bible bai san sunan shi ba. Idan ka tambayi Bible ya sunanka, bai sani ba. Idan ka karanta Bible tun daga bango zuwa bango, from cover to cover, from Genesis to Revelation, kalmar Bible babu ita a ciki. Babu inda cikin Bible aka ambaci kalmar Bible, babu. Bible bai taba cewa sunana Bible ba, wasu ne suka rada mashi. Asalin kalmar daga yaren Greek ce. Ma'anar da take bayarwa shine collection of books by different authors. Wannan ya rubuta littafin, ya rubuta nashi, sai a hada su wuta, a hada su wuri ɗaya, a musu bango ɗaya. Kun ga littattafai ne daban-daban da mutane daban-daban suka rubuta, amma sai aka hada aka yi masa bango ɗaya. To wannan shine abin da ake cewa Bible da yaren Greek. Kuma Bible din haka yake, Matthew ya rubuta nashi, yasa akwai na Yohana, akwai na, akwai na, akwai na, saboda mutane daban-daban suka rubuta. Wasu ne daban daga baya da suka zo suka har hada na mutane daban-daban ɗin nan suka rada wa abun suna, amma shi littafin bai taba cewa sunan shi Bible ba. Shi Alqur'ani mai girma shine ya san sunan shi. In ka ce ya sunan ka, ya ce suna na Alqur'ani, ya ce Ar-Rahmanu.
الرحمن علم القرآن.
Ya ce qul uhiya ilayya.
قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا.
Ya ce ya ayyuhal muzammilu.
يا أيها المزمل. قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا.
To ka zo.
أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا.
Ya ce wa israfana ilayka.
وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين.
Ya ce wa nunazzilu min alqur'ani.
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
Ya ce qul in ijtama'atil insu wal jinnu.
قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا.
Ya ce inna ma umirtu an abuda.
إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء وأمرت أن أكون من المسلمين.
To ka zo.
وأن أتلو القرآن.
Qur'anan arabiyyan.
قرآنا عربيا غير ذي عوج لعلهم يتقون.
Walau ja'alnahu.
ولو جعلناه قرآنا أعجميا لقالوا لولا فصلت آياته أأعجمي عربي.
Yace Daha.
طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى.
Yace Yasin.
ياسين والقرآن الحكيم.
Yace Qaf. Aha.
والقرآن المجيد.
Yace bal.
بل هو قرآن مجيد محفوظ.
Duk wannan Qur'an, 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 a ina muka samu su? Kenan babu mai kokonto da cewa Qur'ani sunansa Qur'ani, kuma in ji wa? In ji Allah madaukin sarki a cikin Qur'ani. To shi Bible bai san sunan shi ba. In ga ce ya sunan ka, sai ce "I don't know." Bai ya ba da ansa. Allah, mun gode maka da ka ba mu Alqur'ani mai girma. To a nan gurin sai Allah madaukin sarki ce wa iza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu. Sai aka amfani da kalmar istima, ba ce fasma'u lahu ba, sai aka ce fastami'u lahu. A Larabci akwai bambanci tsakanin sam'u da istima'u. Tsakanin me? Sam'u da istima'u. Malamai suka ce bambanci tsakanin sam'u da istima'u, shi istima'u yana da sharuɗa. In an ce sam'u, kunnen ka yi ji, shikenan. Amma shi istima'u sai an samu sharuɗi guda biyu. Sharaɗi na farko, sai an samu alƙasdu, zuciyarka ta bar duk abin da take ta dawo abin da take saurare kenan. A zuciyarka ka ƙudurta bari in saurara. Idan ba a samu alƙasdu ba, zuciyarka ta ƙudurta bari in saurara, to ba a samu istima'u ba. A waɗanda ake cewa la'allakum turhamun nan baka ci. Sai zuciyarka ta ƙudurta cewa bari in saurari karatun Ƙur'anin nan da ake yi, bari in bar duk abin da nake in tattaro hankali na in saurari karatun Alƙur'anin nan. To a lokacin aka samu sharɗi ɗaya na mai istima'u. Sharɗin na biyu shine as-samtu, kamar yadda aka ce fastami'u lahu wa ansitu, shine sai kayi shiru. Amma dan kana magana amma kana jin me ake yi, ba istima'u kake ba. Wannan kana yin sam'u ne. Sai ka yi shiru, ka yi gum da bakinka, ka tattara hankalinka da tunaninka, ka mai da shi ga abin da kake saurare. A lokacin da aka samu me? Aka samu istima'u. Shi yasa da lokacin da Allah ya zo magana karatun Alkur'ani mai girma, kalmar istima'u yake amfani da ita. Kamar yadda a nan gurin ya ce fastami'u, bai ce fasma'u ba, sai amfani da kalmar istima'u. Haka inda ya ce qul uhiya ilayya annahu istama'a, annahu istama'a, bai ce sami'a ba, sai ce istama'a. Aka yi amfani da kalmar me? Aka yi amfani da kalmar istima'u. Wa israfana ilayka nafaran min aljinni, ba ce yasma'una ba, sai aka ce yastami'una. Aka yi amfani da kalmar mai istima'u saboda cika waɗannan sharuɗan guda biyu. Wannan dalilin da yasa babban malami shehun musulunci Ibn Usaimin da ya zo bambanta tsakanin kalmar wato sam'u da istima'u, sai ba da misali da zai sa ka gane abin da sauƙi. Yanzu misali, kai ne ka je ka shiga supermarket zaka sai kaya. A ƙa'idan supermarket zaka ji an sa kiɗa a ciki. Sai aka ɗauko wani kiɗan wani bama guje daga Ingila ko daga America ko daga Turai ko daga Bulgaria, aka sa kiɗan shi, yana kiɗa yana waƙa. Amma kai da ka shigo, abin da ya kawo ka, ka sai madara da bombita da sukari da bota, kai abin da ya kawo kai ciniki kenan. Yanzu ka shigo za ka sayayya ne, ka samu an sa kiɗa yana tashi kamar za a ruguza ginin. Amma kiɗan shi ne a gaban ka? Ba shi ne a gaban ka ba. Abin da ya kawo ka sauraro kenan? Ba shi kawo ka sauraro ba. Hankalinka akan kiɗan yake? Ba akan wannan yake ba, yana wajen duba gwangwanin madara da duba gwangwanin bombita. Duk da kiɗan ganan yana tashi kuma kunnen ka yana jin kiɗan, amma hankalinka ba kan kiɗan yake ba, bai ma cikin ajandarka. Kai yanzu damuwarka ga abin da kake yi. To wannan kiɗan da kake ji sunansa sam'u. An gane wannan? Baka saba wa Allah ba, baka da laifi, baka da zunubi. Amma kana shigowa sai ka samu an sa Bob Marley yana tashi, ka kyalkyale dariya, ka ce wa abokinka, "Kai, har na tuno da old school." Yanzu hankalinka ya dawo kan kiɗa ko bai dawo kan kiɗa ba? Yanzu hankalinka ya dawo kan kiɗa. Yanzu ba ciniki kake yi ba. Ai wannan waƙar da ake yi, ka tuna da sanda ake makaranta, idan aka kunna ta ana kaza, ana kaza, ana kaza, har ma ka fara haddacewa. Yanzu sai hankalinka sai koma waƙar yake bi, har ana tambaye ka ana cewa me kake so, kana saboda waƙa ta ɗauke maka hankali. To yanzu istima'u kake yi, kana cikin waɗanda za a rubuta wa zunubi, duk da cewa ka zo ka samu an saka ne, ba kai ka saka ba.
Saboda yanzu hankalinka akan me yake? Akan kiɗan yake, kuma shi kake saurare, shi ka mai da hankali, har baka san ai magana, har wani taba kana magana, an zo daidai inda kake so a cikin waƙar, kana jin ana maka tashwishi, ana kawo ma tsalle cikin jumping, kana so ya rabu da kai don ka ƙara tattara hankalinka. To wannan shine bambanci tsakanin wancan da wannan. To shine bambanci tsakanin sabu da istima'u. To shi Alqur'ani mai girma istima'u ake mashi. Dan kawai ku kunna Qur'ani a cikin mota, kuna surutu, kuna taɗin ku, ƙira'a tana tashi a cikin motar, ba hankalinka bai kan Qur'anin, labarin ku kawai kuke yi, amma dai kai izala ta ratsa ka, ko da surutu kake, bari ka danna ƙira'a. To kar ka ɗauka kana cikin wanda ake rubutawa lada. In kai wasa, zunubi za a rubuta maka. Idan ka san baka da lokacin da zaka saurara, kai shiru, ka mai da hankali, ka ji abin da ake karantawa, to ka kashe Qur'ani, shine alheri a gare ka a wannan lokaci. Ba sani ba ko an gane. Mutane a cikin mota kawai suna taɗi, suna tattauna abubuwan, suna da wani muhimmanci, kai kawai kafi su san Qur'ani, kawai ka danna musu ƙira'a suna surutu, kuskure ne. Idan za a kunna ce, to jama'a, za mu kunna Qur'ani, bari a kunna mu saurara, sai kowa ya shiru, a saurari me? A saurari Qur'ani mai girma. Amma idan hira kawai za a yi da taɗi da abubuwa za a yi ta yi, ba za a saurari Qur'anin ba, to kada a kunna Qur'anin a daidai wannan lokacin. Da ba ku kunna Qur'anin ba, ba ku saba wa Allah ba. Amma da kuka kunna kuka ki ku saurara, ba ku yi abin nan fastami'u ba, ba ku yi ansitu ba, an saba wa Allah ko ba saba wa Allah ba? An saba wa Allah madaukin sarki. Shi yasa haka nan kawai da asuba ka danna wa mutanen anguwa Alqur'ani, babu wanda ya saka. Akwai wasu ladanai a masallaci, musamman cikin Ramadan, kawai ya tashi da asuba kawai sai danna muku kira, ya kura lasifika, duk mutanen anguwa. Bawan Allah ya ɗauka lada yake samu, shi duk wajen fafutukar neman lada ne. To sanda ka ƙura lasifika Alƙur'ani ya mamaye anguwan nan, a musulunci yanzu ka tilasta wa duk wanda yake anguwan nan yayi me? Inda musulmi ne, fastami'u wa ansitu. Ka tilasta mashi an yastami'a wa yansita, dole ya saurara kuma ya shiru. Ka cutar da shi ko baka cutar da shi ba? Alhali shi kuma ya ɗauko wani labari mai daɗi da matarsa suna suhur, ka zo ka tsinke musu taɗi, wa ya saka ka? Kamar shi hira da amaryarsa. Kai ka kunna wanda zaka ji kai kaɗai, ka kunna wa kanka, kar ka tilasta wa mutane. Ban sani ba yan uwa ko an gane wannan. Da an zo an masa magana kuma wani dan kwamiti ya ce a kashe, ce kai yan kwamitin da mai zai hana su je wuta a lahira? Wai Qur'ani ma yanzu saboda tsabar mulki baka yi saka kunna a masallacin nan ba. To me amfanin masallaci idan ba a kunna Qur'ani? Ba haka lamarin yake ba, ba haka lamarin yake ba. Sauraron Qur'ani yana da sharadi. Qur'ani ya ce wa iza quri'a alqur'anu fastami'u lahu, sannan wa ansitu la'allakum turhamuna. Ba sani ba ko an gane wannan. Na'am, sai Allah ya ce mai a gaba da rama.
واذكر ربك في نفسك تضرعا الغافلين.
Allah madaukin sarki ya ce wazkur rabba, amma yayin da zaka ambaci Ubangijinka nan, ka ambace shi tadarruan, kana mai tawali'u, kana mai kankan da kai. Wazkur rabbaka fi nafsika, wazkur rabbaka fi nafsika, ka ambaci Ubangijinka a cikin ranka, inji Allah madaukakin sarki. In zaka ambaci Ubangiji, ka ambata a cikin ranka, tadarruan, kana mai kankan da kai, kana mai tawali'u. Daga nan zaka gane cewa ka rinka ihu, kana tsalle, kana bugun ƙirji, babu wanda ya aike ka, babu wanda ya aike ka. Ko shi sa ku lura, za ku ga malamai ba sa yi, ko cikin yan bid'a. Ko kun ga wani babban malamin bid'a da ya sha karatu ya koshi, ya shahara a malanta, an zo ana irin wannan zikirin dukan ƙirji din, shi ma zo rinka bubbugawa yana jijjigawa, yana Allah Allah akbar, Allah Allah akbar, Allah. Kun taba ganin wani malami da ya karatu, har malaman bid'a? Kun taba ganin wani alarama gangaren mahaddacin Qur'ani, alarama, alaramomi na satuwa gaban shi, aka zo ana wannan harakawa ya shiga aka haraka? Me yasa malamai ba sa yi, mahaddatan Qur'ani ba sa yi, manyan maluman fiqihu da ka sani a anguwar kuwa, ka taba ganin ana jijjiga zuwa aka jijjiga da shi? To me yasa in harkar nan ta arziki ce, me yasa shi a mana local government bai shiga da shi? Me yasa ba mu ga dan majalisa ko sanata ba? Me yasa ba kwa yi? Manyan sarakuna mu masu martaba, ko ta ganin babban sarki mai martaba ana wannan jijjigawa shiga aka da shi? In harkar nan ta arziki ce, me yasa ba sa yi? In harkar nan ta arziki ce, wani gwamna ko ga ya zo ana yi da shi in ba ƙwaya sha ba?
Saboda ba addini ne ce ayi ba. Wazkur rabbaka fi nafsika, ka ambaci Ubangijinka a cikin ranka. Ba kai wa Allah kiran ganganci, kiran mahaukata, kiran yan farauta ba. Ko babanka aka yi wa wani kiran, ranka zai ɓaci. Wa ka taba gani ya bi hanya yana kiran sunan baban shi? Sunan baban shi Tanko, yana ya Tanko, ya Tanko, kai Tanko, ga Tanko, ga. Wa ka taba gani? In kai babansa ma ba zai baka ba. In ya ga babansa ya fito zai je masallaci, ka biyo baban kana kai Tanko, kai Tanko, ga Tanko, ga Tanko, sai ya samu faskare ya karya ma kafar baya. To don me za a yi wa Allah kiran da babu ladabi a ciki? Ai annabi ya ce ku yi ta ambatan Allah sai kun haukace. Ina annabi faɗi haka? Wazkur rabbaka, ka ambaci Ubangijinka, fi nafsika, a cikin ranka, tabarru'an, kana mai kankan da kai, kana mai tawali'u, inji Allah. Wataƙila har yanzu baka gane ba. Allah ya ce wa kifatan, kayi a ɓoye. Inda kai ba daƙiƙi ba ne, ya kamata a ce ka gane me Allah yake nufi. Wa kifatan, wataƙila baka gane ma'anar fi nafsika ba, ba gane ma'anar tadarru'an ba. Allah yana so sai ka gane. Yace wa kifatan, a ɓoye. Da Allah akwai bahaushen da ba zai gane me ake nufi ba? To kaddara kwakwalwarka tana da matsala, har yanzu ba gane ba. Allah dai yana so sai ka gane. Yace wa dunal jahri min alqawli, ba tare da bayyanawa da ƙarfi a magana ba. To kai sai an gaya ma ya za ka gane? In dai ba bulala kake so a ɗauko a zane ka ba. Ban san me za a baka kai gane wannan ba. Malamai suka ce wa dunal jahri min alqawli shine tsakanin ɓoye da bayyane, tsakanin yi a ɓoye, kai baka yi a ɓoye ba kuma baka yi jahar min alqawli ba, shine wa dunal jahar min alqawli. Allah ya ce bil guduwi, da safe, wal asal, da maraice, sune best time na zikiri. Sai Allah ya ce wala takun min al-gafilina, kar ka zama cikin rafkanannu waɗanda ba sa yin zikiri. Kenan ana so da safe ka tabbatar da kayi zikiri, da yamma kai zikiri. Yan bidiya, ku fahimce mu, Ahlus sunna ba ba ma san zikiri ba ne, ba ba mu yin zikiri ba ne. Ahlus sunna ne asalin masu yin zikiri na gaskiya, saboda sun fi kowa sanin darajar zikiri. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce masalul ladzi yazkuru rabbahu wallazi la yazkuru rabbahu masalul hayy wal mayyit. Misalin musulmin da ke ambatan Ubangiji, wanda yake yawan yin zikiri, da musulmin da babu ruwan shi baya yin zikiri, kaman bambancin su kaman bambancin gawa ne da mai rai. Da Allah, yaya bambancin gawa da mai rai yake? Bambancin tsakanin mai rai da gawa, mai rai shine wanda yake zikiri, gawa fa wanda baya zikiri. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce la yazalu lisanuka rataban min zikrillah. Ko yaushe harshen ka kar ya zama ya bushe saboda rashin ambaton Allah, ya zama a jike yake da ambaton Allah. Harshenka ya zama koyaushe a jike yake da ambaton Allah. Ku je ku karanta tarihin manyan musulunci, manyan malamai na irin su Shekul Islam Ibn Taymiyyah, ku karanta tarihin irin su Allama Ibn Qayyim, ku ji irin riko kamkam da zikiri da suke da shi. Kaga da suka riƙe zikiri. Je karanta Madarijus Salikin na Ibn Qayyim, kaga me ake cewa zikiri, menene ladarsa, menene falalarsa, menene darajarsa. Je karanta Fiqhul Azkar, kaga wani irin muhimmanci Ahlus sunna a duniya suka ba zikiri. Ahlus sunna duk abin da zai sai yayi zikiri. In zai ci abinci sai ya ce me? Bismillah. In ya gama ya ce me? Alhamdulillah. In yi atishawa ya ce me? Alhamdulillah. Wanda ya ji shi ya ce masa me? Yarhamukallah. Duk wannan menene? Zikiri ne. In zai shiga ban ɗaki sai ya yi zikiri. In ya fito sai ya yi zikiri. In zai shiga gida sai ya yi me? Sai ya yi zikiri. In zai fita ya bar gidan fa sai ya yi zikiri. In zai shigo ya ce bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala rabbina tawakkalna. Sannan ya ce wa mutanen gidan assalamu alaikum wa rahmatullah. Sannan ya shiga cikin gidan da sakakkiyar fuska. Ahlus sunna. In ya fito nan ma sai ya me?
Sai ya zikiri, bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Annabi ce in kai wannan zikirin, duk inda zaka je Allah zai tsare ka, ka je lafiya ka dawo lafiya. Idan zai hawa abun hawa sai yayi me? Ahli sunna sai yayi zikiri. Idan zai kwanta ya bacci, ahli sunna sai yayi zikiri. Idan yayi mafarkin da ya bashi tsoro ya firgita, sai yayi zikiri. Idan yayi mafarkin da ya masa daɗi, sai yayi zikiri. In ya kwanta ya runtsa ido, yayi ta nishi, yayi ta nishi, bacci ya ƙi ɗaukarsa, akwai zikirin da annabi ya koya masa, sai yayi wannan zikirin. Idan ya tashi da asuba sai yayi zikiri. In zai yi qiyamul laili, kai yi qiyamul laili, akwai zikirin da manzon Allah ya karantar da shi, sai yayi wannan zikirin. Ahlus sunna kenan. In zai sa riga sai yayi me? Sai yayi zikiri. In hadari ya taso sai yayi zikiri. Idan aka fara iska za a yi ruwa, sai yayi zikiri. In aka fara ruwa sai yayi zikiri. In aka rinka kwala ruwan da ƙarfin ruwa ki daukewa, sai yayi zikiri. Duk manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta da wayannan askar. Kai alaram Ahlus sunna ko jima'i zai da matarsa sai yayi zikiri, sai ya ambaci Allah. Ka san lokacin da aka bi kowane lokacin rudewa kenan, to a gigicen ma zikirin sa ya zo da shi. Wannan shi ake so a same ku da shi. Bayan zikiri gaban me da koyaushe ana so ka ci gaba da yi. Babu abin da Allah ya ce a yi da yawa a ƙur'ani mai girma sai me? Sai zikiri. Ana rama ka hadace ƙur'ani daga Bakara da har zuwa Nasi. Kawo mun ayar da Allah ya ce ya allazina amanu sallu salatan kasira, masu imani ku yi sallah da yawa. Duk ƙur'ani ba inda Allah ya faɗi wannan. Azumi har darajarsa, su mu sauman kasira. Aikin haji, hujju hajjan kasira. Zakka, zaku zakatan kasira. Aure, auro auren kasira. Akwai. Amma zikiri fa Allah ya ce ai da yawa ko bai ce ai da yawa ba? Ba mu aya.
يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا.
Qala rabbi ij'al li aya.
قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس 3 أيام إلا رمزا. واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار.
Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Ya ayyuhallazina amanu idza laqitum fi'atan.
يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
Fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi.
فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
Wa shu'ara'u yattabi'uhumul gawuna.
والشعراء يتبعهم الغاوون.
Mu je gaba.
ألم تر أنهم في كل واد يهيمون. وأنهم يقولون ما لا يفعلون.
To ka zo.
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا وانتصروا من بعد ما ظلموا. وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون.
Qala rabbi shrah li sadri.
قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي اشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا.
Duk wannan kasira kasira kasira, me ake magana a kansa? Ambatan Allah madaukakin sarki. Ko a gona ko a kasuwa, Allah ya ce ka ambaci Allah da yawa. A office ka ambaci Allah da yawa. Kana tuka mota ka ambaci wa? Kana ma hawan motan, Allah ya ce ka fara da zikiri, litastawu ala zuhuri.
لتستووا على ظهوره ثم تذكروا نعمة ربكم إذا استويتم عليه وتقولوا وتقولوا سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين.
Na'am. Duk wata ibada da Allah madaukin sarki ya farlanta, to zikiri ita ce ibada ce ta kololuwa, ita ce ibada ta kololuwa. Shi yasa a cikin Suratul Ahzab Allah sai ya faɗi matakai na musulmi, na masu imani. Musulmai kaman ma'aikatan gwamnati ne, akwai ɗan level 01, akwai 02, akwai 03, ko akwai 04, har ka kai O barkatai, assistant director, aje da ko. To haka musulmi ma muke, wai ba gaba ɗayan mu a wajen boca da ake biya mu a wajen Allah daidai muke ba. Ba sai da ku an gane wannan. Matakin farko shine sabon ma'aikacin da aka ɗauka musulmi. Innal muslimina
إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما.
Mu je gaba. Malamai suka ce daraja ta ƙololuwa su ne wazakirin Allah kasiran wazakirati, masu ambaton Allah da yawa. Bayan la ilaha illallah a lahira wace ibada ce za a fara bincike? Sallah. Awwalu ma yuhasabu alaihi al-abdu yawm al-qiyamah as-salah. Daga la ilaha illallah sallah za a fara bincikawa. Lalle sallah tana da girma. Amma ita ma sallar sai Allah ce inna salata tanha.
إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.
Allah ya ce inna salata, lalle sallah, tanha, tana hana an alfasha'i wal munkar, tana hana aikata alfasha, tana hana aikata munkari. In dai ka tsara sallah, ita kuma sallar za ta yi gadin ka, za ta hana ka aikata munanan ayyuka. Sai Allah ya ce to amma har matsayin sallar nan fa, wala zikrullahi, zikirin Allah, ambacin Allah, akbaru, shine yafi girma. Me yasa aka ce ambatan Allah shine yafi girma? Domin sallar ita ma amfanin ta shine ambatan Allah. Innani ana Allahu la ilaha illa ana.
إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري.
Allah ya ce innani ana Allahu, Allah ya ce lalle ni ne Allah, inji Allah. La ilaha illa ana, ba abun bauta da gaskiya sai ni, inji Allah. Sai Allah ya ce me? Faqimi fattabi'ini fa bana wa aqimi salata li zikri. Ka tsaye da sallah, amfanin sallan shine li zikiri, domin ambato na, inji Allah. Kenan ita sallar karan kanta makasudin ta shine me? Shine a tuna Allah, ambace shi, shine makasudin ta. Shi yasa aka ce wala zikrullahi akbar. Shi yasa an ka zo zaka yi sallah, me zaka fara da shi? Iqama. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, hayya ala salah, har zuwa ƙarshe. Ita iqamar karan kanta zikiri ce. Kana gama iqama sai me? Kabbara harama, zikiri ce. Kana gama kabbara harama me? Sai addu'a da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, du'aul istifta, ita ma zikiri ce. Kana gama du'aul istifta sai me? Suratul Fatiha, Qur'ani ne, ita ma zikiri ce. Kana gama Fatiha sai me? Sura, ita ma zikiri ne. Kana gama sura sai me? Ruku'u. In zaka je ruku'u me zaka ce? Allahu akbar, zikiri ne. Idan kai ruku'u me zaka ce? Subhanallah, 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 subuhun quddus rabbul malaikatu war ruh, shi ma menene? Zikiri ne. In zaka dago sami Allahu liman hamidahu, rabbana wa lakal hamdu, menene?
Zikiri ne. In zaka tafi sujada, Allahu akbar, zikiri ne. Kayi sujadar, zikiri. Ka dago, zikiri. Ka koma, zikiri. Ka dawo, zikiri. Ka zikiri, ka ta zikiri, har ka gama sallar ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, menene? Zikiri. Assalamu alaikum wa rahmatullah, menene? Zikiri. Ka fara astaghfirullah, astaghfirullah, menene? Allahumma anta salam wa minka salam, menene? Ashe gaba ɗaya zikiri, tun daga farkonta har ƙarshen ta, har abin da zai biyo bayanta. Yanzu azumi muke yi. Idan ka kai azumi, me za ka yi? Buɗe baki. Kana ɗauko abin da za ka sha, kamin ka sha me za ka yi? Zikiri za ka yi. Ƙaranci ka ce bismillah, ka yi me? Zikiri. Kenan da zikiri ka cika ta azuminka. In kuma ka iya sauran askar, zahaba zamau wabtalatil uruq wa sabatil ajru insha Allah, zikiri ne. Idan ka je za ka yi aikin hajji, idan ka zo miƙati, me za ka fara da shi? Zikiri. Za ka fara da abin nan, harama. Allahumma labbaika hajjan, zikiri ne ga mai ifradi. Allahumma labbaika hajjan wa umratan ga mai qirani, zikiri ne, umratan wa hajjan. Allahumma labbaika umratan ga mai tamattu'i, shi ma menene? Zikiri ne. Daga nan sai ya fara talbiya, zikiri. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, har zuwa ƙarshe zikiri ne. Ba zai daina talbiya ba sai ya iso ɗakin Ka'aba. Yana ganin ɗakin Ka'aba talbiya ta yanke, sai ya canza zikirin. Allahumma zid hazal bait sharafan wa ta'zima, zikiri ne. Yana gamawa ya tunkari Hajar al-Aswad. Yana zuwa zai fara me? Zai fara dawafi. Da me zai fara? Bismillah, Allahu akbar, menene? Zikiri ne. Daga nan kuma sai ya dora me? Zikiri zai tai har sai ya kewayo. Yana zuwa rukunul yamani sai ya canza zikirin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar, har ya iso Hajar al-Aswad, shi ma menene? Zikiri ne. In ya gama duk zikiri ne. Sallamar dawafi shine kai raka'a biyu a maqama Ibrahim, shi ma zikiri ne. Kana wucewa Safa da Marwa, inna Safa wal Marwa min sha'airillah, zikiri ne. Har ka hau, har ka kai ka kammala, zikiri zaka yi. Ran da ka je Arfa, zikiri zaka yi tai. Zaman Mina, zikiri za a yi tai. Idan ka taso daga Arfan karan kanta, fa iza afattum min Arafatin fazkurullaha inda al-mash'ar al-haram.
من عرفات فاذكروا الله كذكركم آباءكم.
Fa iza afattum min Arafatin fazkurullaha inda al-mash'ar al-haram.
فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام.
Yayi dan gari.
واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين.
Allah ya ce in kuka kwararo daga Arfa zuwa Muzdalifa, to fazkurullaha inda al-mash'ar al-haram. Anan Muzdalifa a mash'arul haram ku tsaya kuma ku ci gaba da ambatan Allah. Shi yasa da safe bayan ka sallan asuba, manzon Allah sai da ya tsaya ya rinka addu'a a nan mash'arul haram kamin ya wuce. Addu'a ake so kai. In zaka je fishe dan sai kai zikiri. Eh, wai wani shi zai falla matarsa da mali na ma wai sai ya yi zikiri. Bismillah, Allahu akbar, sai ka ce zai jefi shaidan. Wannan bai kyauta ba. Babarbare ne in ji wani. Wani hulati zai ce diya da aka yi babarbare ne. Ana rama idan an gama aikin hajjin gaba ɗayan shi, nan ma sai an yi zikirin.
فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا.
Aha.
فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق.
Wannan bai iya addu'a ba.
ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Allah ya ce kun gama aikin hajji ma kuna jiran jirgi ton ɗin kai zuwa ɗauko ka dawo da kai Najeriya. Aka ce ci gaba da ambatan Allah. Ɗan sauran zaman da za ka yi a garin Makka ita ambatan Allah. Ashe zikiri babban magana ce. Zikiri abu ne da yake da girma. Kenan Ahlus sunna su suka san zikiri, suka san matsayinsa, suka san girmansa, ba sa wasa da shi. Ya za ku gane wannan?
Idan ka tashi da safe kai sallah asuba, kana kammalawa, to ba kana kammala ka kamo wata tashar rediyo ko ka ɗauko waya ka kunna ka shiga WhatsApp ba. Yanzu ka kammala sallah asuba, alhamdulillah. Akwai askaru saba. Akwai me? Akwai askaru saba. Allah rama yake cewa ina ne mash'arul haram? Mash'arul haram a nan Muzdalifa ne. Anan akwai masallaci da aka gina aure. Da ake samu yawanci a gigice ake zuwa. Ga yunwa, ga kwanan Muzdalifa ya kama da kwanan lahira, ya kama da kwanan kabari. Wani gwamna ya ban sun zo da matarsa, shi gwamna ya saba aikin haji, ita haji ya ha excellency ba da saba ba, aka dora ta akan duwatsu. Mai girma gwamnan jihar Jigawa ne Badaru, bari in tona masa asiri. Ha excellency ita juya nan sai wani dutse ya soke ta. Kasan gire da ake turawa kawai telebur da wuri, kowa ya kwanta. Dan ta juya na gurbi sai Your Excellency kan yanzu nan haka za a kwana har safe, ba wata yadda dabara da za a yi, wata yar katifa katifa. Ya ce ke dakata, wallahi nan gudu duka an koma zuwa ga Allah, da karki karata da ni, ni ma na koma zuwa ga Allah. Ya ce nan aljanna ake nema ba VIP. Na ce hajiya kin haɗu da ɗan izala. Kasa ɗan izala matsala ne, akwai wala sai ya izala. Daga nan da mu haɗu da shi wajen aiki haji, ya ce ya labarin Her Excellency a Muzdalifa, ya kwashe dariya, ya ce ai ta saba yanzu. To a nan Muzdalifa a nan ne akwai wani an yi masallaci a wurin inda aka yi demarcated ɗin shi saboda mutane su gane daga ina ne mash'arul haram ya fara. Idan za ka iya sai ka ɗan tambaya, sai ka ɗan je wurin ka tsaya kai ta addu'o'i a wurin. Sunna ce ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya gafarta mana. Ka tashi da safe ka yi sallah asuba, bayan ka gama azkar ɗinka da bayan sallah waɗanda aka saba, za ka karanta ayatul kursiyu kafa ɗaya, ka yi qul huwallahu kafa uku, falaki kafa uku, qul a'udhu birabbin nas kafa uku. Wannan ana so ka buɗe ranarka da wannan. Idan kai wannan, Allah zai sa mala'iku su rinka gadin ka hasan da rana za ta faɗi. Shi yasa aka ce a sallar magariba nan ma ka maimaita qul huwallahu ɗaya, abin nan, ayatul kursiyu ɗaya, qul huwallahu uku ko falaki uku, nasi uku, ko bayan sallar magariba ko bayan sallar la'asar, duka wanda kai yayi. To daga nan za a sake kawo su sabbin mala'ikun da za su yi gadin ka har zuwa asuba. Sauran salloli aka ce kai ɗaɗɗaya, nan kuma saboda reinforcement za a ƙaro wasu mala'ikun su ƙara lura da kai, amma waɗancan suna nan ba su tafi ba. Kaman bataliya ta soja ne tana fagen daga, a ƙara turo wasu sojoji da za su ƙara taimaka musu a ƙara reinforcing. An gane wannan? Daga nan ka ce asbahana wa asbahal mulku lillah, la ilaha illa huwa ilayhi nushur, mulku lillahi rabbil alamin, allahumma inni as'aluka khayra hadha al-yawm, fathahu wa nasrahu wa nurahu wa huda, wa nurahu wa fathahu wa huda, wa a'udhu bika min sharrihi wa sharri ma ba'da. Sai ka karanta wannan. Ina fata fahimci wannan. Bayan ka gama wannan, sai ka ci gaba da biyo da askarai da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya karantar. Suna da yawa, ya dogara ga adadin da Allah ya sa ka riƙe ko adadin da Allah ya sa ka haddace. Asbahana ala fidratil islam wa kalimatil ikhlas wa sunnati nabina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wa ala millati abina Ibrahim hanifan musliman wa ma kana minal mushrikin. Ana so kai wannan. Allahumma inni asbahatu ushiduka wa ushidu hamalata arshika wa malaikataka wa jami'a khalqika annaka anta Allahu la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka wa anna Muhammadan abduka wa rasuluka. Wannan ana so kai sau huɗu, ba sau uku ba. Me yasa za ka yi sau huɗu? Da ka karanta sau ɗaya, Allah zai ce duk zunubin da ka tara a kasa shi kashi huɗu, a kona kashi ɗaya, a bar ma kashi uku. In ka ƙara maimaitawa, Allah sai ce a ƙara ɗauko kashi ɗaya a ƙona, saura kashi nawa? Biyu. In ka ƙara na uku, Allah ya ce sauran kashi ɗaya a ƙara ɗauko shi a ƙona. Kana yin na huɗu, Allah zai ce sauran kashin a ƙona, Allah ya ce na gafarta maka. Shi yasa ake so kai nawa? Kai sau huɗu. To bayan wannan kuma ka ci gaba da neman tsari. A'udhu bi kalimatillahi tammat min sharri ma khalaq. Ana so kai sau uku. Bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samai was samiul alim. Ana so kai nawa?
Allah zai baka tsaro, ko kunama ba ta isa ta harbe ka a ranar ba, ko kunama ba ta ita baka. Kai sayyidul istighfar, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqatani wa ana abdu wa ana ala ahadika wa wa'dika masadatu abu'u laka bi ni'matika a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Shi wannan sayyidul istighfar, a duk istighfari da ake da shi shine oga kwata kwata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kai da safe kana mai yaqini da Allah, idan ka mutu a wannan rana sai ka je aljanna, ba mai iya hana ka zuwa aljanna. Idan ka karanta da maraice kana mai yaqini da Allah, in ka mutu a wannan daren sai ka shiga aljanna, inji Annabi Muhammad ba mai iya hana ka shiga aljanna, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ake so kayi da safe, sannan kai da yaushe, sannan kai da maraice. Daga nan ka askar suna nan masu yawa, wasu suna da falala a duniya, wasu falala a lahira, wasu sai ka shiga kabari za su cece ka, wasu ranar tsallaka siradi ne za su zo su yi aiki, suna nan iri daban-daban, wasu sai ka shiga musifa. Wannan askar kai ta yi iya gwargwadon abin da Allah maɗaukin sarki ya baka dama. Bayan ka irin wayannan askar ɗin, akwai kuma lazimai da ake so ka yi. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Shi kuma ana so ka yi 100 a kullun da safe. Kai nawa? 100. Idan kai 100, manzon Allah ya ce Allah zai gafarta maka laifuffukanka ko sun kai kumfar teku yawa. Kai ka san kumfar teku kuwa? Ko sun kai kumfar teku Allah zai gafarta maka. Kai istighfari guda 100, astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfirullah wa atubu ilai. Sai kai 100 kullun da safe kafin ka tashi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da Allah ya bashi garanti da laifin da ya da wanda bai yi ma duk an yahe mashi, dan aljanna ne kawai kai tsaye, amma kullum sai yayi. Neman gafarar muke ta yi. Wake da garanti laifukansa Allah ya saka ya yafe mashi? Ba mu da shi. To ya zama wajibi akan mu riƙe wa'annan askar mai ta yin su. Ina fata an fahimci wannan. Allah zai sa wa rayuwar mu albarka. Wannan shine wazkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa kifatan wa duna al-jahri min al-qawli bil gudwi wal asali wa la takun min al-ghafilin. Sai Allah ya ce mai alarama.
إن الذين عند ربك لا يستكبرون عن عبادته ويسبحونه وله
Ubangijinka ba su yi wa Allah girman kai, kullum cikin bautar Allah madaukin sarki suke. In ma ka ƙi, kai kai asara, ba Allah ne ya asara ba. Akwai mala'iku suna nan suna yi wa Allah. La yastakbiruna an ibadati wa yusabbihunahu, sannan suna yi wa Allah tasbihi. In ka ƙi wa Allah tasbihi, kai kai asara. Walahu yasjudun, sannan suna yi wa Allah sujada. In ka ƙi wa Allah sujada, kai kai asara. Allah yana da masu yi masa sujada. Allah ka ba mu ikon yi maka sujada. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.